Tarihin duniya gaba ɗaya, in kana lissafa waɗanda suka yi ta'addanci, to Fir'auna zai iya zuwa a farko-farko, in ma bai zo a na ɗaya ba. Shi yasa Allah ya ta maimaita labarin Fir'auna a cikin Qur'ani. Bal babu wani batacce ko azzalumin shugaba da Allah ya ta maimaita sunansa a cikin Alƙur'ani kamar Fir'auna. Allah da kanshi ya ce Fir'auna azzalumi ne, ɗan ta'adda ne. Kawo ko wanda Allah ya kama sunan shi sannan ya ambace shi da wannan, kasan zaluncin shi ya kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin." Allah ce Fir'auna yayi ɗagawa a cikin ƙasa, sannan bayan yayi ɗagawa sai fito da wani zalunci. Me zalunci? Shine kawai sai ba da umarni a ƙasar Masar kawai a dinka yanka 'ya'ya maza, a dinka barin 'ya'ya mata. Duk yaron da aka haife shi namiji, hukuncin sa hukuncin kisa ne. To me yasa Fir'auna yake wannan? Malaman tarihi suka ce Fir'auna zaluncin shi ya kai zalunci. Sai mafarki cewa za a haifi wani yaro a cikin garin da yake, kuma yaron zai zama sanadiyyan kawuwar mulkinsa.